To ɗan jawabin da zan ƙara a nan shine, a kun san da yawa mun cika magana akan abin da ya shafi matsalar tsaro, musamman arewacin Najeriya. Kuma kun san mun yi ta jan kunne ga shugabanni cewa su ji tsoron Allah su ɗauki mataki, wanda Allah ya sa da yawa daga cikin shugabannin sun karɓi wannan, wanda ya sa har wannan ya sa an ka ɗauki 'yan bijilanti a Katsina. Kun san watannin baya mun zo nan mun yaba ma gwamnan Katsina ga abin da ya yi, ɗaukar waɗannan 'yan bijilanti da ƙoƙarin ba su kayan aiki da motoci don su zo su yi aiki. Kuma kowa ya san kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu. Don mi? Saboda an fara samun sauƙi. Mun ka ce to muna jiran wa? Muna jiran gwamnan Sokoto da gwamnan Zamfara, su ma sun ka ce sun amsa za su yi wannan. In ba ku manta ba, Sokoto ma yanzu haka ana na ana ƙoƙarin a rene waɗannan matasan da za su yi mi, da za su shiga daji tare da kayan aiki don su yi ƙoƙarin kawo agaji, taimako irin wanda suke iyawa ga bayan Allah. To kun ga ita ma jihar Zamfara yau Allah ya kaddare ta yaye waɗannan wato 'yan bijilanti, ta ba su kayan aiki. Wannan aikin da za su yi, muna roƙon Allah ya sa musu hannu, muna roƙon Allah ya ba su nasara, muna roƙon Allah duk inda wani ɗan ta'adda yake Allah ya sa su gama da shi, wanda adda rabon tuba Allah ya sa ya tuba. Wa muna roƙon Allah waɗannan gwamnonin na arewa Allah ya sa musu hannu, Allah ya taimake su ga wannan harka da sun kai ƙoƙarin haɗa kansu ta harkar tsaro. Ku kula ku ga, kun san akwai haɗari tsakanin ɗan siyasa wani da ɗan siyasa wani, amma tare da haka kuma kun ga suna ƙoƙarin in dai matsalar tsaro ta, gwamnan jiha kaza na APC na, gwamnan jiha kaza na PDP na, amma yaya za a yi su yi haɗin gwiwa? Don ba yadda za a yi a yi nasara sai an yi mi, sai an yi haɗin gwiwa. To muna roƙon Allah waɗannan manuhohin nasu Allah ya ba su nasara, Allah ya ba su nasara. Ku ko ƴan ta'adda muna yi muku wa'idi, muna faɗa muku cewa kun shiga uku. Mi ka nuna kun shiga uku? Saboda tanadi, tattali da an kai game da ku, musamman Sakkwato, Zamfara, Katsina sun yi tattali na musamman insha Allah game da matsalar ƴan ta'adda. Musamman duk wanda ya kalli makaman da an ka sawo Zamfara musamman ya san cewa insha Allah da gaske akai. To muna roƙon Allah ya ba su sa'a ku, muna roƙon Allah ya sa ku yi cikawa irin cikawar Buharin daji. Kuma ku sani yau da gobe za ta yi halinta. Abinda Bahaushe ka ce rana dubu ta ɓarawo, rana guda ta mai kaya. Tallahi law ashal fata fi dahrihi alfan min al-a'wami malika amrihi, mutamatti'an fiha bi kulli nafisatin, mutalazzizan fiha bi nu'ma asrihi, la ya'tarihi suqmu fiha marratan, kalla wala taridul humumu bi fikrihi, ma kana hadha kulluhu fi an yafi bi mabiti awwali lailatin fi qabrihi. Ina rantsuwa da Allah da mutum zai rayu shekara 1000, shine tallahi law ashal fata fi dahrihi, a zamani ne, alfan min al-awami malika amrihi, shekara 1000 yana mallaka al'amari ne, mutamatti'an fiha bi kulli nafisatin, yana jin daɗi a cikin rayuwar da kowane kayan tsada. Duk wanda ɗan ta'adda ka gani ya amshi miliyoyi, ya tara kuɗi, bari ya ji daɗi. Akwai ranar ƙidillanci, ranar da Allah zai kunyata shi. Muna roƙon Allah ya kunyata waɗannan 'yan ta'adda. Shine bi kulli nafisatin mutalazzizan fiha bi nu'ma asarihi, yana mai jin daɗi a cikin rayuwar bi nu'ma asarihi, mafi ni'imar zamani ne, ya zama yafi kowa hutu, yafi kowa jin daɗi, shine bi nu'ma asarihi. La ya'tarihi suqmu fiha marratan, bai taɓa samun koda masassara ba koda so guda, shine la ya'tarihi suqmu fiha marratan. Kalla wala taridul humumu bi fikrihi, kai ba ma masassara ba, a ce bai taɓa samun bakin ciki ba ga ƙwaƙwalwa ce ko da so guda. Ma kana hadha kulluhu fi an yafi bi mabiti awwali lailatin fi qabrihi. Duk wannan bai kai a kwatanta shi da dare guda da zai kwana cikin kabari ne ba. In ka tara duk wancan jin daɗin, wallahi daren farko cikin kabari ne zai rena kai ne in dai yayi ta'addanci, ya ki wa Allah biyayya. Muna roƙon Allah ya shiryar da waɗannan 'yan ta'adda. In ba su shiriwa, Allah ya gama su da hushin hukuma. Ya Allah, ka gwada mana ranar da za a kama Ado Aleru, ka gwada mana ranar da za a kama Bello Turji, ka gwada mana ranar da za a kama Baleri, a kama su duniya ta gane su, walakanta su, tozarta yadda sun hakunyata bayan Allah, sun kaci mutuncin bayan Allah, Allah ka ci mutuncin su. Allah ka gwada mana baya ga 'yan ta'adda. Ya Allah, arewacin Najeriya daga fuskantar matsala ta rashin tsaro, Allah ka kawo musu sauƙi. Ya Allah, talakawa ba su da gata sai kai, ya Allah ka yi musu gata. Ya Allah, ka kawo mutanen arewa mafita. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura.
Wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon ƙoda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, ƙaiƙayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo, kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai.